Duk duniya ta yi masa shaida shi mai gaskiya ne. To mu mu ɗauki darasi mu zama masu gaskiya, mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Muhimmancin maulidi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, a karantar da musulmi su san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, su san tarihin rayuwarsa tun daga haihuwarsa har zuwa girmansa da kuma gwagwarmayar da aka yi kafin kafa wannan addini, addinin musulunci, inda wahayi ya zo masa, saƙo ya zo masa daga Allah, shi kuma ya isar wa al'umma. Musulmai su koyi addininsu daga bakin wanda addinin ya zo ya sauka a gare shi. Dole ne idan ana son a addini irin yadda ya kamata, to mai addinin ya san wanda ya zo da wannan addinin, kuma ya addinin irin yadda addinin yake a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka dai maulidi a taƙaice karantarwa ne na tarihin rayuwar manzon Allah da kuma koyar da ɗabi'unsa ga al'umma, su ji yadda ɗabi'unsa, halayyansa, mu'amalansa ya gudanar da su, a yi koyi da su, a yi aiki da su. Wannan shine muhimmancin maulidi. Abin da ya kamata al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam su gudanar a ranar maulidi shine a cikin gidajensu tare da iyalansu, a masallatai, wurin ibadunsu, a wuraren tarurruka, a haɗu a zauna, a samu wa'yansu daga cikinsu su karanta musu tarihin rayuwar manzon Allah, su tunasar da su, sannan kuma su tunatar da su addinin musulunci, su tunatar da su kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sannan kuma su waɗanda suka saurari wannan karatuttuka na maulidi su yi ƙoƙarin ɗaukan halayya da ɗabi'u da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama su yi aiki da shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya ce azumin da yake yi ranar Alhamis yana yi ne saboda a ranar Alhamis ake bijiro da ibadu na bayin Allah duka wanda Allah ya ɗora musu ibada taklifi ya zama a kansu, kamar mutane da aljanu. Wannan ranar Alhamis ake bijiro da aikinsu zuwa ga Ubangiji. Yana son a bijiro da aikinsa a ranar Alhamis ya zama yana azumi, azumin nafila kenan. Sannan na biyu ya ce abin da yasa yake yin azumi ranar Litinin, yana yin azumi ne godiya ga Allah saboda ranar Litinin aka haife shi. Wannan hadisi duk duniya ba wanda yake inkarinsa, yake shakkansa. Kenan tunda da bakinsa ya faɗi yana yin azumin ranar Litinin don godiya ga Allah ranar Litinin aka haife shi, ma iya cewa kusan wanda ya fara azumin nan ba, wanda ya fara maulidi annabin ne da kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. A darussan da ya kamata musulmi su ɗauka daga maulidi shine su ɗau darussa irin na ɗabi'u kyawawa, tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk duniya ta yi masa shaida shi mai gaskiya ne. To mu mu ɗauki darasi mu zama masu gaskiya, mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shi mai amana ne, mai tausayi ne, ya zo mai yawan afuwa. Kowa ya san wannan ɗabi'u ne na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To ɗabi'un annabi dai suna da yawa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama.